So bayan na saka cewa zan yi depositing ɗin kuɗi na ₦2,000 zuwa account ɗina kamar yadda kuke kallo. So a nan wajen na copy account number, so na sa done, transfer done. So yanzu na tabbata kuɗin zai shigo kan wallet ɗina. So bayan kuɗin ya shiga wallet ɗina, so yau za mu yi trading, za mu saya stock, za ku kalla yadda ake sayan stock idan kasuwa tana buɗe. So yanzu kamar yanzu kalla time ɗin ƙarfe 11 ne na safe da minti 11. Yau an buɗe kasuwa ƙarfe 10. So ina tsammanin za a rufe ta by 3 o'clock kenan. Amma idan an buɗe ta ƙarfe 9:30 na safiya, to suna rufe ta ne 2:30 yawanci. Idan kuma an buɗe ƙarfe 10, to most time tana kai ƙarfe 3 sannan su rufe. Wani lokaci har 3:30 ma, it depends. Kasuwan dai tana operating ne ranar aiki, ranar da akwai aiki. So daga 9:30 most time na safiya zuwa 2:30 ko kuma 3. Wani lokaci kuma daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 3. So it depends. So kamar yadda muke kallo gashi nan, so ga top gainers ɗinmu na yau. Ga top gainers ɗinmu na yau. Kun ga akwai Congress da sauransu dai. Top gainers ɗin da wato wanda kasuwa ta buɗe da su suka yi sama. To ba damuwa, yanzu mu je mu inda za mu saya under stock nan wajen, gashi nan inda aka rubuta stock nan inda nake ja. Sai wanda stock 265 companies, so sai mu danna kai. Idan muka danna kai, so gashi nan kamar yadda muke kallo, za mu je mu duba to ma me ma muke so mu saya, wane kamfani muke so mu yi investing. So ga nan su Dangote Siminti, ga oh BUA Cement ko ga BUA Foods abinci and so many others more. Kamar yadda nake faɗa ko da yaushe, duk abin da kake so ka yi investing, to ka tabbatar abun nan necessity ne. Abu ne da kullum ake amfani da shi, yau da gobe ana amfani da shi. Hakan yana saka price ɗin shi yake tashiwa saboda kullum ana kasuwancin shi, to ana samun riba da shi. Saboda haka you are more likely ka samu riba da wannan sama da idan ka ce kaɗai za ka yi trading na abun da ba a fiye damuwa da shi ba. Ga kalan su Honey Flow ɗin nan, ga ina ɗan sayan shi hakan nan kaɗan kaɗan. So ga kalan su Jaiz Bank da dai sauransu dai. To ka tabbatar da abun da dai za ka saya necessities ne, kullum ana amfani da shi. So yanzu a nan wajen bari mu je mu sayi wani necessity ɗaya, ko dai mu sayi fulawa ko kuma mu sayi suga ko wanne ma. So bari mu dubo me ya kamata mu saya. Bari mu sayi suga saboda kullum dai ana shan shayi. Yau ma na sha shayi da safe. To kamar yadda muke kallo a videos ɗinmu na baya, mun yi buɗe shi ne, mun yi kasuwancin ne while a lokacin mun yi videos ɗin kasuwa a rufe. Yanzu kuma kun kalla market open. So kasuwa a buɗe take kuma sannan kamar yadda muke kallo market open, sannan ga price ɗin minus 0.25 percentage ma already kasuwan is minus. Amma a zalika haka ba zai hana mu mu saya ba. Minus 0.25 kai ko percentage eh. So hakan ba zai hana mu mu saya ba, for a long term dama muke targeting. So kamar yadda muke gani in muka zo ƙasa aka ga shi nan dai akan shi refinery Dangoten kaza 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 kaza. Amma muka zo sai mu sa kan buy. Idan muka zo muka sa buy, kar ku manta na gaya muku idan kasuwa tana rufe iya limit order ake yi. Amma idan kasuwa tana buɗe akwai market order da sauransu. Kun ga nan market order ya kawo yanzu. Kun ga in na zo na sa market order, shi market order zai saya ne akan available price kawai, price ɗin da yake available ba ruwan shi. Kun ga ina da 2,000 a cikin wallet ɗin available to trade. Yanzu idan na je na ce nawa ne wannan? Idan zan saya guda 20, 12 ne. To idan na ce zan saya guda 30 fa, 1800 guda 30. So idan na ce buy, kar ku manta a.